Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka, ta ba wa sojojin Nijar wa'adin mako ɗaya da su gaggauta miƙa mulki ga ainihin tsohon shugaban ƙasar na mulkin farar hula, wato Muhammad Bazoum, inda suka tabbatar da cewa idan ba su miƙa ba za su ɗau ƙwararan mataki a kansu. Zuwa yanzu sojojin Najeriya sun fidda sanarwar cewa su fa a yanzu umarni ma kawai suke jira a shiga yaƙi gadan-gadan da sojojin Nijar. Wannan magana ta fito ne daga bakin babban hafsan sojojin Najeriya mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya gaba ɗaya, wanda in Allah ya yarda a yanzu za ku ji cikakken bayani a cikin wannan rahoto.
A wani abun da ke zama alamu na shiga babban rudani, sojojin ƙasashen yankin yammacin Afirka bisa jagorancin Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO sun ce suna cikin shirin kota kwana da nufin afkawa takwarorinsu na Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a tsakiyar makon jiya. Sai dai ra'ayoyi na cin karo da juna kan wannan mataki da wasu ke kallo tamkar shiga sharo ba shanu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Wa'adin mako guda na ƙasashen yankin na yammacin Afirka dai na ƙara matsowa. A yan kuma daga dukkanin alamu ɓangarorin da ke ta kallon kallo ke nuna alamun tsayawa da tagwamin jaki. Can a makwabtan Nijar, inda ya ƙasashe irin na Burkina Faso da Mali na faɗin afkawa sojan Nijar ɗin na nufin ayyana yaƙi da suke shirin kai ɗauki kansa. A yan kuma da nan Abuja manyan hafsoshin sojan ƙasa suke faɗi suna jiran umarnin yaƙi. Babban hafsan tsaron tarayyar Najeriya kuma jagoran rundunar ta sojojin ECOWAS ɗin, Janar Christopher Musa, ya ce sojin yanki na zaman jiran umarni domin taka rawa a cikin Nijar ɗin da nufin sake mai da komai daidai.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Tabbas, tabbas.
Wagner su ne babbar barazana yanzu haka a yankin yammacin Afirka CDS. Me za ku domin ganin mai zama barazana ba su kawo demokuraɗiyya barazana ba a yankin yammacin Afirka?
Nan ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ba, kowai ta ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba, mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su kai ba. Mun tabbatar za mu samu nasara.
Neman nasara a cikin rudani ko kuma ƙoƙari na 'yancin gado. Kuma wani tasiri sojan yammacin Afirka ke shirin su yi kan hanyar sake bayar da Nijar bisa tsari da yi. Sabuwar barazanar makwabtan Nijar ɗin ta saka da kamar waya a hango sauƙi. Da kyar da gumin goshi ne dai tarayyar Najeriya ta mai da kuma daidai can a Saliyo da Liberia bayan kashe tsabar kuɗi dala Amurka biliyan kusan 8,000 da sunan ECOMOG. Kuma daga dukkanin alamu sabo na yunkurin na iya karewa tare da sake ɗora nauyin sojin ECOWAS ɗin a wuyan tarayyar Najeriya da ke ta ƙorafin rashin kuɗi da kila ma kayan aiki yanzu. Tarayyar Najeriya da a tunanin Kabiru Adamu da ke shirin cikin batun rashin tsaron na iya kashe koma nawa ne da nufin kare kai cikin barazanar da ke zama mai girma.
Duk abin da ƙasa za ta yi don ta kare kanta, har dai a irin wannan yanayi wadda cewa ƙasa tana da iyaka da ita kuma ta zo ta shiga wani yanayi na misali mulkin soja, ku gaskiya wannan kare kai ne, kuma ko nawa ta kashe a wurin yin wannan gaskiya bai zan ya yawa ba. Abu na biyu shine kasancewa ba wai Najeriya ba ne kawai take gabanta, ƙungiya ce na ECOWAS ta haɗa kai ta hidda shawara, kuma Najeriya da yake ita ce take shugabancin ECOWAS ɗin za ta bi. Kuma manta ba ma ECOWAS ba ne kawai, har da ƙungiyoyi na duniya.
Ƙoƙari na kare kai cikin rashin tabbaci na makoma ko kuma faɗawa a cikin shirin da babu shanun gado da yi. Yanzu Nijar ɗin na zaman ƙasa mafi muhimmanci ga tsaro da kila ma tasiri a idanun 'yan mulkin tarayyar Najeriya. Kuma duk wani ƙoƙari na kutsen ƙarfi dai to kuma ana iya karewa da rusa tsohon tarihi a faɗar Faruk Bibi Faruk da ke zaman ƙwararre bisa mulki da siyasa ta ƙasar.
Najeriya ba ƙaramin shiga shara ba shanu za ta yi ba, ba ƙaramin kuma takalo kanta matsala za ta yi ba.
Ba kuma ƙaramin wato jawo wato fitina za ta yi ba idan ta ce za ta shiga wannan rigima tare da ragowar ƙasashe akan sai an cire shugabannin ƙasar Nijar da suka yi wannan juyin mulki, an dawo da wa'anda suke so. Saboda a koyaushe aka samu matsala irin ta juyin mulki, wa'anda suka karɓi mulki na farko dai suna samun farin jini sabo fil, kuma farin jinin na yana karuwa idan wata ƙasa musamman ta Turai ta fito ta ce bata yadda ba a juya a koma, ko kuma ta kusa da ita ta waje, sai ga kuma san ƙasa ya shigo.
'Yan kwanakin da ke tafa na da tasirin gaske bisa makoman yankin da ke rabe bisa goyon bayan manya na ƙasashe na duniya guda uku.
Rahoton kenan wani aka saurara wanda rundunar 'yan sandan Najeriya suka tabbatar da cewa lallai su yanzu umarni suke jira su fa su shiga yaƙi gadan-gadan. Wannan dalilin wannan dai ya samo asali tun ranar da sojojin Nijar suka ƙwace mulki daga hannun Muhammad Bazoum, wanda yake shine shugaban ƙasar Nijar na mulkin farar hula, sakamakon wasu dalilansu da suka ayyana kamar yadda al'umma suka ji tun a baya. Ƙungiyar ECOWAS ta fito ta yi Allah wadai da wannan, wanda ta nuna cewa lallai ba ta tare da wannan juyin mulkin da aka yi, wanda ya zama lallai dole sai dole sojojin Nijar ɗin da suka yi juyin mulkin nan su gaggauta miƙa wannan mulki zuwa ga shi Muhammad Bazoum, inda suka zauna a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka zauna mitin. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata aka zauna mitin a Abuja. Ƙungiyar ECOWAS ta zauna a mitin a Abuja, babban birnin Najeriya, inda suka tattauna matakin da suke ƙoƙarin ɗauka a kan sojojin Nijar. Wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar tamu ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.